Action 2.
Baby.
A to, 'yan mata, da farko dai ni suna na Mr. Dog, mai kuɗin duniya na bakwai. Kuma mun gan ku ne muna so, shi yasa muka zo wajen ku mu faɗa muku.
To yanzu dai kamar da ko gani, Allah ya kawo mu domin haka ku kwantar da hankalin ku, ko riga kun gama arziki. Domin ni dai da farko sunana Mr. Monkey. Ana sa ran nan da sati ɗaya zan zama mai kuɗin duniya na ɗaya. Sakamakon akwai wata sabuwar mutane da na yi, an yi min balangusa an fitar da kuɗin sun zo, zan zama mai kuɗin duniya na ɗaya. Saboda haka ki gode wa Allah. Kuma akwai gine-gine da muka yi a America wanda gidan za mu sa a rushe gwanan gaba ɗaya. Idan aka rushe ta, za a ɗauko, za a zo a dasa muku a nan. Za a fitar da ku waje, za a canza muku fata. Saboda ku gode wa Allah. Ke ni ko billahi lazi tun kan haife ki na ji ina son ki. Sannan iyayen nan naku za mu canza muku su da ba su dace da ku ba. Za mu yabo muku turawa. Mai turawa za mu ɗebe muku, za mu je mu ɗebe muku a can ƙasar waje kamar yadda kuka sani insha Allah. To yanzu ya za ki wa kanki da ko kuma gara gaba?
Ya yi wa kaina.
A yau kin kika wa kanki asara, ni fa tafiya zan yi.
A, ina.
Akwai kuna nan kuma za mu fitar da ku waje kamar da ya faɗa. Wallahi a rantsa da Allah ba za ka mayya. Wallahi sai faɗa ma roban nan, na rantsa da Allah kuma bayana. Na rantsa da Allah an kana mun irin wannan in ba ki na yana da tafiya da bara da To wallahi Ba gane gidan, amma gidan yan uwan amma ba zan
Maya, to ka daina zuwa bara da ni mana. Gidanku ne kai? Bara Ka in sun san ka sai me?